Assalamu alaikum warahmatullah. A yau zan ba da tutorial ne akan yadda mutum zai fahimci candlestick sosai. Idan aka ce candlestick, ana nufin alama ce wacce take nuna motsin da farashi yake. Motsin da farashi yake ya kasu gida uku ne: zai iya yiwuwa farashi ya tashi, zai iya yiwuwa farashi kuma ya karye, zai iya yiwuwa kuma farashi ya tsaya waje guda. To wannan shi ne hanyoyi uku da farashi yake performing. Misali, yayin da farashi ya tashi, shi ne za ku ga candlestick ɗinmu suna tashi. Kun ga kaman daga nan farashi ya tashi har ya kai wannan level ɗin. Sannan da farashi ya fara karyewa, kun ga a nan ya fara karyewa. Kun ga idan kuka kula da nan wajen, za ku ga cewa farashi karyewa yake ta yi. Waton shi ya sa candlestick wa'innan alamu ne, candlestick alama ce wacce take nuna mana motsin da farashi yake ciki. So shi kuma candlestick, idan kuka buɗe ido sosai za ku ga, kun ga kaman ga shi nan haka. Wa'innan dukkansu candlesticks ne. A nan ya depends ga kalar da mutum yake buƙata. Misali, wani lokacin za ka ga ya dace ka saka jajayen kandira suna nuna farashi yana karyewa, a korayen kandira suna nuna farashi yana tashi. So amma a wannan ni a template ɗin da na yi designing, na nuna cewa fararen candlestick suna nuna farashi na tashi, baƙaƙe kuma suna nuna farashi na karyewa. So za ku ga cewan a nan waɗansu kandiran sun fi waɗansu tsawo. Hakan yakan faru ne sanadiyyar cinikayya da ake yi a kasuwa. Kun ga kaman a wannan, idan kuka kula za ku ga cewan one hour candlestick ce. To wannan yana nuna cewa a cikin awa ɗaya aka samu cinikayya wanda masu sayarwa suka rinjayi masu saya. Saboda shi wannan candlestick da kuke gani battle ne da ke faruwa tsakanin masu saya da masu siyarwa. Masu saya idan suka rinjayi masu sayarwa, to za ku ga farashi yana tashi. Idan kuma masu sayarwa ne suka rinjayi masu siya, to za ku ga farashi na karyewa. Kamar a wannan waje za ku ga alamun cewa idan muka ɗauki wannan ko trend line ɗin muka jawo shi daga nan zuwa nan, za ku ga cewa mun sami lower low, lower high, wato lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kun gani har zuwa wannan level ɗin. To a wannan wajen muna nufin masu sayarwa su suka rinjayi masu saya. Saboda yayin da aka nauso kuɗin, waton aka nauso dala, to ba wanda za su saya. To sai Japanese ne ake buƙata. Shi ya sa za ku ga cewa Japanese yen a nan wajen ta yi daraja sosai. So amma idan muka kwatanta shi da wannan wajen, za mu ga cewar mun samu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low har zuwa wannan level ɗin. To wannan yana nuna cewa wannan masu saya su suka rinjayi masu sayarwa. Waton demand is greater than the supply. Nan kuma waton the supply is greater than demand. Kaman kai ne ka kawo kaya kasuwa, misali kasuwar ana buƙatan ton 1, sai ka kawo ton 2, to ka ga akwai yiwuwar farashi zai iya karyewa. Idan kuma misali kasuwar tana buƙatan ton 1 ne, kai ka kawo rabin ton, to akwai yiwuwar farashi zai iya tashi. To wannan shi ne taƙaitaccen bayani na game da wannan, although zan sake ɗan yin bayani nan gaba sosai yadda mutane insha Allah za su fahimta. Masha Allah.